Wato ya wani abu na a taho a gani. To shine ya ce duk wanda yake wannan, wato wannan yana ƙara ƙwazo, yana ƙara mutum himma kenan. Matashiya ta huɗu kenan. Shi yasa sai ya ce duk lokacin da mijinka ko mijinki ko matarka wato ya san da cewa duk abin da yayi kana yaba mishi kuma kana godiya da ƙoƙarin da yayi, to ba zai taɓa gazawa ba a wajen ganin ya kyautata maka kenan. Idan matarka ta san lokacin da kai mata ƙoƙari tana yaba, tana godiya, ka san da haka, to za ka ƙara himma wajen kyautata mata, kuma za ka ƙara jin wato ba za ka ji kasawa yi mata hidima da kuma kyautata mata kin ba. Haka ma mijinki idan kina godewa da abin da idan yana godewa da abin da mata take yi, to za ta ƙara himma ne, za ta ƙara ƙwazo wurin ta kyautata mishi, saboda yana gode mata, yana yaba mata, yana kuma jin daɗin abin da take, yana mata addu'a ta alheri. To wannan zai taimaka zama ya kyau, a samu tarbiyya mai kyau. Yaran kuma suna koyi da wannan abin, sai su tashi da wannan. Su ma in su yi ƙoƙari sun yi wani abu mai kyau, sai ku yaba musu, ku gode, ku kuma sa albarka, wato yi musu addu'a ta alheri. To duka wannan yana da kyau sosai. To fanni kenan na huɗu. Abu na biyar sai yake cewa matashiya ta biyar, muna mun yi magana akan matashiya ta huɗu, shine muka ce a riƙa yaba ma juna, ana gode ma juna ga duka wanda ya ƙoƙari. Ɗiya ne suka yi ƙoƙari, a yaba musu, a gode musu, a musu addu'a ta alheri. Miji ne wani ƙoƙari, mata ta gode, ta yaba mishi, ta mishi addu'a ta alheri. Mata ce ta yi ƙoƙari, ta wata hidima, miji kyautata mata, ya gode mata, ya yaba mata, ya mata addu'a ta alheri. Wannan yana taimaka a ɓangaren zamantakewa da kuma danƙon soyayya da kuma ɓangare na tarbiyya, ta yadda yara za su tashi da tarbiyya mai kyau, su yi koyi da abin da uwayensu suke aiwatarwa. Matashiya ta biyar shine wato ya ce ku riƙa yawan kyautata zato zuwa ga juna, wato yawan kyautata ma juna zato kenan. Wannan shine matashiya ta biyar, yawan kyautata zato wato ga miji, mata ta kyautata ma mijinta zato a kowane lokaci, yana cikin gida ko ya ta ɗauka lalle abin da yake alheri ne, kada ta yi wani tunani wanda akan wani abu bai dace ba, ta mishi kyakkyawan zato. Duk abin da ya cewa ai ina zaton abin nan kaza ne, in ma kuskure ya ta kyautata zaton cewa wannan abin da ya ba da sanin shi ba ne ko ba da gangan ba ne ko mantuwa ce, to wannan yana da kyau, kyautata zato tsakanin miji da mata ko kuma ma uwaye da ɗiyansu kenan. Kowa ya kyautata mu kowa zato, wannan yana taimaka sosai. Shine matashi ta biyar, ya ce ku yawata kyautata zato zuwa ga junanku kenan. Wato kada ku dubi wani, wato ku ɗora dubin wani da wani aibi. Misali wani na zaton wani da wani abu kaza, wani na zaton wani da wani abu kaza. To kowa ya kyautata zaton shi, miji da mata, ɗiya da uwaye, ana kyautata ma juna zato, hatta ma abokai da abokai, makwabta da makwabta, ƴan uwa da ƴan uwa. Kyautata zato yana da kyau. Kowa ya wani abu sai ka ɗauka wannan abun ba wai ya da gangan ba ne ko ba ya dan ya wulaƙanta ko cin mutunci ba, tana mantuwa ce, kuskure ne, a'a ba da gangan ba ne da sauransu. Kyautata zato kenan. To duk lokacin da kana kyautata ma mutum zato, to wannan zai kawo zama ya yake tsakaninku da juna, ana samun fahimtar juna kenan. To ita ce matashiya ta biyar, yawan kyautata zato zuwa ga juna, miji da mata da sauransu. Da duk wanda kuke zaune tare da shi, ku kyautata ma junan ku zato ba tare da kuma kuna kallon juna da wani aibi ba kenan. Wannan zai taimaka. Sai ce abu na shida shine kada ku riƙa kafa ma, wato kada ku riƙa kafa ma juna hujja da wani kuskuren da ya gabata a can baya. Ku yi ƙoƙarin jan hankalin juna har sai an fahimci juna kenan. Misali, kada wani ya wani kuskure a baya sai ka tuna mai, ai ran nan ma ka min kaza, ai ran nan ma kiyaye kaza. Da mutum ya wani abu sai a ta tuna mai da wasu abubuwa da suka gabata har an manta, a ɗora maimaitawa. A duk abin da ya faru a manta shi, a yahi ma juna, a ci gaba da rayuwa. Kada wani ya maka wani kuskure, mata ta ya kuskure ko miji ya kuskure, sai ya ta nanata abin da ya gabata, ai ran nan ma kiyaye wani abu, ai ran nan ma ka ce kaza, to shi ma haka, ai ran nan ma ka min kaza, ran nan ma ka ce min kaza. To wannan sai zai yana tado mashakil, yana tashin tashina kenan. Wani abu ya wuce sai a tado shi a yi ta rigima a kai. To wannan bai da kyau. To haka ma ko yaro ya wani abu sai a manta, a yi afuwa, kada ya za a ce ran nan ka wani abu kaza, can ma ka yi kaza. To sai a riƙa afuwa da juna, ana ƙoƙarin yahi ma juna, sai a tarba gaba kenan. Amma yawan maimaita abin da ya wuce to zai kawo saɓani masu yawa kenan. To shi yasa ya ce abu na shida shine kada a riƙa kafa ma juna hujja da wani kuskure da ya gabata a da can baya ya wuce, a riƙa kawo shi yanzu ana yawan magana akan shi. Allah ya zo ya wani da matsala. Yau muna cikin matashiyar mu ta shidda, cewa kada a riƙa nanata wani abu da ya gabata na kuskure. Idan mutum ya kuskure a manta, a yafe, a ci gaba da rayuwa ba tare da ana yawan maimaita ana nanata ba, ai kaya kaza, ai kaya kaza, haka da sauransu. To wannan zai riƙa tado wani abun da ya wuce, sai rigima ta tashi bayan abu ya wuce an manta da shi.
To da haka ko miji ko mata ko ɗiya ko uwaye, kowa ya wani abu na kuskure, a yahi ma juna, a manta da abin da ya gabata, sai a tarba gaba a ci gaba da kyakkyawar rayuwa. To don haka yawan tuna abin da ya wuce zai kawo tashin tashina da yawan saɓani. Shi yasa matashiya ta shida shine yawan manta abin da ya wuce, a riƙa yahi ma juna, a riƙa afuwa, kada a riƙa riƙe abu ga zuciya ana ta maimaita shi. To wannan zai kawo matsaloli da yawa. To shine ya ce kada a riƙa irin wannan, a manta da abin da ya gabata, a yahi ma juna, a ci gaba da rayuwa, domin shi zaman duniya haka shi. An ce zo mu zauna ne zo mu saɓa, dole ne sai an maka laihi, dole kai ma kamar wani laihi, don haka sai a manta a yahi ma juna. To wannan yana da kyau sosai, zai taimaka a zamantakewa ta yi ƙarko, a yi ƙaunar juna, a yi soyayya da juna, kuma a samu fahimtar juna. To sai matashiya ta bakwai, mun ji ta shida, sai yake cewa abu na bakwai shine wato ku riƙa yawan wato.